Al'ummar unguwar Ladanai GRA da ke cikin birnin Kanon Dabo sun yi gangami a safiyar wannan rana domin dasa bishiyu sama da guda 2,000 a dukkanin layuka da ke cikin ƙwaryar unguwar. Jamilu Kabiru shine shugaban ƙungiyar ci gaban unguwar ta Ladanai GRA, ya bayyana mana dalilin al'ummar unguwar na dasa waɗannan bishiyu a cikin layukan da ke unguwar.
Wato alhamdulillah, a matsayinmu na musulmi daman koyarwa ce ta ma'aiki Annabi sallallahu alaihi wasallama, kasancewar da shi yana daga cikin sadakoki da aka riga aka ilmantar da mu. Sannan kuma ba ma dan komai ba, ɗumamar yanayin nan gashi nan ta riga ta zama abin da kowa riga ya sani ne. Hukumomi da ƙungiyoyi masu zaman kansu suna ta jan hankali akan yin da shi irin waɗannan. Ya kamata dai lalle mutane su mai da kai wajen tabbatar da cewa sun dasa bishiyoyin da ba ma wato mutane ba, har tsuntsaye in sun amfana da su akwai lada a ciki, kamar yadda faɗar ma'aiki ta zo sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya dasa bishiya ko kuma ya shuka wani iri wanda mutum ya samu inuwa ko kuma dabba, to wannan abun ya zama lada ne a gare shi. Wannan shine babban dalilin da ya sa muka abin nan, amma yana daga cikin amfanin da za mu yi a ciki, wato a samu inuwa, a samu wurin hutawa, a samu wuri ya kore, a samu iska mai kyau. A yanzu mun samu bishiya guda 2,900 wanda su muke so mu shuke lungu da saƙo da tituna na cikin wannan unguwa insha Allah.
Jamilu Kabiru ya yi kira ga al'ummar unguwar da sanya idanu akan waɗannan bishiyu da aka dasa domin rainansu har zuwa lokacin da za su girma don ci gaban al'ummar unguwar.
Wato jan hankali na farko gaskiya kan ga mazauna unguwanni, musamman wanda yana zaune aka yi ƙoƙari aka samar da wannan bishiyoyi aka dasa masa, to dole ya ɗauka cewar ibada ce yi ma waɗannan tsirrai hidima, tun daga kan tabbatar da cewa an kewaye su kuma an ba su ruwa yadda ya kamata. Duk da kuma mu mun naɗa mutane, mun ɗauki waɗanda za su riƙa kewayawa suna ɗan a aske su lokaci-lokaci. To hakkin duk wanda aka shimfiɗa ko aka dasa bishiya a ƙofar gidansa ne ko kuma a wurin da yake wucewa, ya tabbatar cewa ba a illata wannan dashe da aka yi ba, don in aka kasance an samu wannan matsala, to kaga duk abin da aka yi ya zama tifka da warwara kenan ko aikin baban giwa.